Ci gaban labarin Silar Mahaifi kashi na biyu.
Don Allah Baffi karka da ke ni, wallahi ba yawon banza na tafi ba, kuɗi na tafi nema. Dariya ya ce, haka ne yarinya, nawa kika samu? Mika masa ta ya tuntsire da dariya ya ce, shegiya ‘yar nagada, haka ake so. Wani ɗan albarka ne da ya san darajar bariki ya baki wannan kuɗaɗen. In ce dai kin bashi ya ƙoshi. Turo baki ta idanuwanta ya cicciko da hawaye ta ce, ni Baffi tsoro nake ji. Bugu ya kai mata ya ce, au, don uwarki ke bakin ciki kika samun a harkarki, ki ba da gato a ci kin bar shi sai tsatsa yake yi, kya ci ubanki ranar da aka tashi kankare tsatsa. Yanzu Safiya da kin bashi, kila 30 zai bayar sadakin budurwa ki samo shi a rana ɗaya, kin tsaya kina hauka. Ni ina ruwana, ke kika ga duhu. Ga 2000 ki sai wannan abar da kuke sawa kuke ɗago nonuwa, sai ki sha madara ta 500, ki ci tsiran 500. Amma fa tafiyar ki Fatakwal tana nan, sai kin je kin dangwalo min arzikin Alhaji Hakim Urwat, har Makka zai kai ni, in dai kin bashi haɗin kai. Yana shirin fita Kumba ta riƙe shi ta ce, ai wallahi sai ka bani wani abu, domin ba kai kaɗai ka haifi ‘yar ba, wahalar da na sha ma baka sha kwatan kwatanta ba. Ya uwar mai ma Safiya ta ci daga gare ka, banda 3000 ya cilla mata ya ce, baƙar algunguma, ake kika hana yarinya na abin arziki. Ni kuwa duk baƙin cikin mai baƙin ciki sai na ci da gumina, Allah ma dan ya hutar da ni ya bani ɗiya mace. Tunda iyayen Safiya suka fara takaddama akan kuɗin da ta je aka lalube ta aka bata, take kallon su hawayen fuskarta, wani yana bin wani. To wai ya za ta yi ne? Allah ya san ba ta so take ba wa maza damar luguguyta darajarta, sai dai ba ta da wata mafita da ta wuce wannan. Daga Baffi har Kumbo yare ɗaya suka fi fahimta a rayuwarsu shine yaren Ungo. Ta sani Baffi tsabar ƙwarewa a bariki ce ta sa shi yi ma kuɗi mugun sabon da yake iya fansar da komai domin sa, duk kuwa girman darajar wannan abin da ke gare shi. Ita kam Kumbo talauci shine yake sanya ta wannan ɗabi'ar. Baffi tun suna ƙananu ya sakar ma Kumbo ragamar komai na rayuwarsu. Ita ce cinsu, shansu, suturarsu, hatta kuɗin haya ita take biya musu. Gashi duk sana'ar da ta fara sai masifar Baffi ta kori kwastoma. Wannan ta sa lokacin da Baffi ya ɗora yarinyar tasu a wannan hanya, da farko ta yi yaƙi da abin, amma daga baya sai ta rabu da ita. Abu ɗaya da Kumba ke faɗa mata, duk yadda za ta yi ta karɓi kuɗi a hannun ƙadangarin bariki ta yi ta karɓa, amma kar ta sa sakacin yarda wani Yahuda ta ya san ta ɗiya mace. Da wannan Safiya take ganin wai a haka gara Kumbo da Baffi sau mai tan da ɗoriya. Sai da Baffi ya fice sannan Kumba ta lura da halin da ɗiyarta take ciki, ta matso gabanta ta ce, su kenan kuɗin da aka baki ko kuwa kin yi halin? Ajiyan numfashi ta yi ta zura hannunta cikin fan ɗinta ta zaro kuɗin ta miƙa wa Kumbo, ta yi saurin sanya hannu ta karɓe ta ce, Bismillah, na karɓe su da alkhairi. Yatu wani ɗan asarar ne ya baki wannan manyan nerori haka? Sun koyar da kai ta yi tana neman gurin zama ta ce, Kumbo, ba na son zuwa Fatakwal ɗin nan, ina jin kamar wani lasisin bariki ne Baffi yake son bawa rayuwata. Kumbo, da Baffi zai amince ya bar ni na ya aure, na daina rabawa mazan banza albarkatun jikina. Allah har yau ban san daɗin namiji ba, amma fa duk ranar da aka bar ni na sani akwai matsala. Komai zai iya faruwa Kumbo, ba zan ji kira ba, tunda a makarantar da na taso kenan. Dafa kanta Kumba ta yi ta ce, to yanzu Safiya waye ya isa ya hana wannan bauɗaɗɗen uban naku ƙudurinsa? Ya zo ya ce sai dai ki zaɓi ɗaya, ko dai ki je gidan wannan buzun Hakim Urwat, ko kuma ki tafi aikatau ɗin da ya ce za ki tafi Ingila. Gidan Turawa. To ni dai sai nake ganin da ki je ki yi aiki a ƙarƙashin mutanen da ba addinin ku ba, gara ki a jinsinki. Turo baki Safiya ta ce, to shi wannan ɗin ina gidansa, matarsa da yaransa, kuma hayar girki da me zan ke yi masa, na wata nawa ko shekara nawa? Yarfa hannu Kumba ta ce, wannan sai dai ki tambayi ubanki, shi ne ya san me tsarin su. Ki ba fa hakan nan ce ta sa ubanki yake jin zai ba da hayar ki ba, wata caca ya je ya shiga ta manyan attajirai, shi ne ya rasa me zai sa a matsayin tushe, kawai ya ce ya saka ki. Duk wanda ya ci shi zai ba shi ke a matsayin haya ko kuma in ce baiwa ko kuyanga na adadin shekarun da mutumin yake so. Idan kuma shi ne ya ci, za a ba shi gida a Abuja, sannan za a ba shi jerin miliyan 50. Wannan shi ne asalin yadda aka yi kika zama mallakin Hakim ba tare da aure ba. Jinjina kai ta ce, caca Kumbo, yanzu darajar ɗiya mace ta yi faɗuwar da za a sanya ta a jerin abin da za a ci a caca? Murmushi Kumba ta yi ta ce, to shi ya ga hakan ya yi masa. To ni fa wannan abu sai dai a yi haƙuri a ɗauki wanda ya fi sauƙi, amma duka babu wani na kirki. Tashi ta yi ta shiga haɗa kayanta cikin akwatu ta ce, Ba zan je London ba domin Sakinan Bala abokin Bafi daga zuwa London ta je Turawan nan suka ƙwaƙule ta, suka juna mata HIV kuma suka kore ta. Kuma ba zan je Port Harcourt duk da raina bai amince da zuwan ba. Sannan duk umarnin da aka bani zan yi biyayya, amma kuma a ƙarshe wani abu zai faru. Ban ce ga abin da zai faru ba, sai dai ni na san zan zame wa ɗan caca tero, zan gagare shi kuma zan yi masa ɓarna. Da sauri Kumba ta ce, "Ke ki bar faɗa, ban son sakarci." Murmushi ta yi bayan ta gama haɗa kayanta ta ce, "Saura kwanaki 3 mu gama final exam ɗinmu ta gama NCE. Zan kammala ban yi wani ƙoƙari ba, amma zan yi dabaru wajen ganin na samu abin da nake so. Kumba, ki ci gaba da yi min addu'a, amma fa ina cikin kwale-kwalen kifewa a kogin sayar da gindi. Domin zuwa yanzu na fahimci kasuwar da tafi kawo ta sarrafin rayuwa kenan." Daga wannan furucin ta kwanta tana saƙawa da warwarewa. Prof Ma'aruf ya faɗo mata, shine babbar matsalarta a makaranta. Yana son ba ta matsala ko lokacin da take ƙoƙari wajen karatu, bare yanzu da wasa ya shiga zuciyarta. Take ganin asarar lokacin ɓatawa wajen sauraron lecture da attending class. Gara su ta yawo da ita da ƙawarta Salma daga wannan hostel zuwa wancan. Rayuwa da Salma akwai kwashewa, duk da cewar ta ƙi sakarwa maza jikinta, amma tana cin daɗi gurin Salma. Ba ta ganin asarar kashe mata ko nawa ne. Juyi ta ta runguma filo tare da lumshe idanta, tana tuna rana ta farko da suka fita da Salma. Suka je gidansu lokacin Inna ba ta nan, sai yayan Salma wanda yake ba su kuɗin makaranta. Wannan ranar duniya ta ba wa Safiya tsoro, domin ta ga abin da ya girma hankalinta a wannan kurman gida da ya fi nasu ƙazanta. A ɗakin Salma suka sauka, ta zubo musu abinci, ta kawo musu, suna zaune suna cin abincin Abdul ya shigo. Daga shi sai gajeren wando, yana kiran Salma, ta miƙe da sauri ta fita can. Shiru-shiru Safiya ta ji Salma bata shigo ba, hakan ya bata damar miƙewa don ɗauke filat ɗin da suka ci abinci da kuma wanke hannunta. Turus ta ja ta tsaya ganin abin da ya girma hankalinta da tunaninta, abin da in ban da sau ɗaya da Salma ta kunna mata a waya bata taɓa gani ba. Daga Salma har Abdul tsirara suke haihuwar uwarsu, sai lashe juna suke, burar Abdul a hannun Salma tana ta mulmulata tana shafa kanta. Zamewa Safiya TV suka yi ta tsaya jikinta na rawa, amma ta kasa tafiya sai kallon su take yi. Ba Salma ce ta zame mata a bar kallo ba, a'a, uwar halittar da take jin labari ita ne a bar kallon. Kawai ƙyallin duk ɗin Abdul da Salma take mulmulawa ita take kallo, har wani ɗaukar idanu take tana bulbular da wani ruwa mai gare-gare. Ganin yadda ya dadimi nonon Salma ya sanya a bakinsa ya sa tsikar jikin Safiya tashi, a firgice ta ce, "Wayyo Salma, zai cije ki." Wannan furucin tare da ƙarar faɗuwar plate ɗin su ne suka dawo da su daga duniyar shanawar da suka tafi. Dukka suka zuba mata idanu, musamman Abdul da ya jima yana kwaɗayin aron gama da ita. Yana ji a ransa yau ga ranarsa. Murmushi kawai Abdul ya yi mata, ya kamo Salma ya sake damƙar nonanta hannu biyu yana luguguyta su, ita kuma sai wani nishi take tana shafo popsi ɗinta da yake ta tsiyaya, tana lasar ruwan da karkaɗa yatsanta a gurin. Can ta yi ƙasa ta sa burar Abdul a bakinta ta fara tsotsa, ya ja wani dogon numfashi tare da ƙanƙame kanta. Yana wani irin nishi da ke ƙara saukarwa da Safiya kasala. Tsoronta yana ninkuwa, tana tambayar kanta, to wai wannan wace irin rayuwa ce? Dama Abdul ba yayin Salma ba ne? Bata samu damar dawowa daga wannan lulukin tunanin ba ta ji Salma ta saki wani ihu, abin da ya dawo da ita hayyacinta. Ta sake zuba musu idanu, ganin Salma ta yi durƙushe ta yi goho, shi kuma sai an taya mata gwatso yake. Safiya bata san sanda ta isa gare su ba, cikin wata iriyar muguwar filin ta matsa tana ƙara kallon su, ta sa hannu ta zuge zip ɗin rigarta, ta sanya hannunta ta fito da nononta ta fara mulmulawa. Tana shan yaji, gindinta sai wani marmar yake yi mata, tana mammatse ƙafa. Ba tare da ta yi aune ba ta ji an kota, buɗe idanu ta ta ganta a hannun Abdul, ya buɗe idanuwansa a kanta, har lokacin bai daina an taya wa Salma ci ba. Ya lashi lips ɗinsa tare da ɗora su a wuyan Safiya, ya sa hannu ya ɓalle mata bura ɗin, ya kama ginshiƙin nononta yana matsawa. Sosai ta ji zafi, sai dai bai bari zafin ya yi tasiri ba, ya ɗora harshensa a kan belin nipples ɗinta yana lasa ta ce, "Wash!" Da sauri ya tura nipple ɗin a bakinsa ya ci gaba da lasa. Wani abu da ya rikita lissafin Safiya, wai Salma da ake ci ita ce ta zame mata siket. Sai ji ta yi tana jin gashin gabanta da ya fara fitowa da goga hannunta a ɗan tsakanta.
Wannan abin ya ƙara hautsina lissafin Safiya, wani daɗi da ba shi da mahaɗi ya shiga ratsa ta, can ta ji wani ruwa ya fara bulbula ta rijiyarta. Ba ta sanya aka yi ba ta ji sanyi a gurin, kawai sai ta ji ana lashewa tare da karkaɗa mata harshe a gindinta. Ai tuni ta susuce, faɗi take, "Wayyo, wayyo Allah, wayyo Allah, Salma, Abdul, shan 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 shan." Ita dai bata sanya aka yi ba ta ji ta a saman katifa, Abdul na ta tsotse mata nono, Salma na cin ta da baki. Ko da abin ya kai tura, Salma hawa kanta ta yi, ta buɗa ta sosai, ta ringa squeeze gindinsu, tana goga mata ɗan tsakanta a nata. Safiya ta shiga duniyar daɗi, duk ta rikice abinka da mai ƙarfin sha'awa, gaba ɗaya sun susuta ta. A wannan rana bayan sun yi release, ita da Salma suka runguma juna. Safiya ta cafki nonon Salma tana tsotsa tana shafa kanta tare da sauke ajiyar zuciya. Sai da suka huta sosai suna makale da juna, Salma ta miƙe ta haɗa musu ruwan wanka. Duk kunyar Safiya tare suka yi wanka da Abdul da Salma, sannan suka fice gaba ɗaya. A kunyace take abinka da wadda bata saba ba. Shafa fuskar ta Salma ta yi ta ce, "Na ci gindin mata da yawa, my sobsi, amma ban taɓa cin gindi mai garɗi da ruwa kamar naki ba. Anya kuwa, please, me sirrin daɗinki? Ni ma na ji shi, ina kuma ga maza masu doguwar sanda da za su shiga lungu da saƙo." Lumshe idanuwanta ta ce, "Amma da ke da yaya Abdul, amma ba iyayen ku ɗaya ba, na ga kuna wannan rayuwar." Dariya suka sheƙe da ita, Salma ta ce, "Waye ya faɗa miki? Aini iyayena sun mutu tun ina ƙarama. Nan gidan su yaya Abdul ne, wato Sobsi, ina son maza, gashi dad ya ƙi min aure. Ke mu fa dad ce waye, ko zancen love ya ji muna yi, sai ya hukunta mu, muna tsoron hukuncinsa. Kin san soja ne, shi yasa muke rage wa juna zafi ta wasu hanyoyi. Ni fa yanzu ta kai bana jin daɗin maza kamar yadda nake jin daɗin mace 'yar uwata." Taɓa baki Safiya ta ce, "Dole ku so wallahi, ni ma na ji ina so, ashe haka yanayin yake da cire kewa da kusar da damuwa. Ni baffina ne yake son ya sa ni a wannan harkar. Kumba tana hana ni, tana ce min har yanzu ban san kaina ba. To yau dai na leƙa na jiyo, sai dai fatan Allah ya tsare." Wani babban mall suka isa, Abdul da Salma suka yi wa Safiya siyayya ta ban mamaki. Sai da suka kai ta har gida, Kumba tana tambayar su ina suka samu kaya. Baffi ya shigo ya gani, ai kuwa ya rinka sanya musu albarka. Ya ce, "Kai, amma danginku 'ya'yan masu kuɗi ne. Ku da wannan kuɗin da kuka kaso wa 'yatu, ai da ma ni kuka zo kuka bawa, da kun taimake ni." Kallon juna suka yi, ya Abdul ya ce, "Ai babu damuwa Baffi, kai ma ga naka." Nan ya zaro kuɗi masu kauri ya ajiye masa, Baffi har da durƙusawa kamar zai kwanta yana musu godiya. Suka yi musu sallama suka tafi. Tun daga wannan ranar shi kenan Safiya da Salma suka zama shaƙiƙan aminan da ba a jin kansu. Don ma Safiya ta ƙi sakin jikinta ga kowa, iya Salma take ba wa dama. Su sheƙe ayarsu sai Jibril mai kemis. Shi ko Abdul sai dai a ɓoye ko kuma idan Salma ce ta gayyato ta, shi ne za su haɗu su ba shi caji. Miƙa tai ta sanya filo a ƙasanta ta matse, tunanin da ta tafi ya haifar mata da wata azababbiyar sha'awa. Gashi dare ya raba, bari ta ce za ta nemi wata mafita. Dole sai tashi ta yi ta tsiyayi ruwan zafi ta je ta watsa wa gurin. Ta sha ruwan sanyi a randa sannan ta samu relief ta dawo ta kwanta. Tana tunanin ta inda za ta ɓullo wa Prof Ma'aruf ya ba ta abin da take nema ba tare da ya ce dole sai ya ci ta ba. Don sarai ta sani Ma'aruf bunsuru ma haka ya gan shi. Kwanciya ta sake gyarawa ta lumshe idanuwanta tare da komawa tunanin rayuwarta da wannan bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Sai da rana ta ɗaga tarwai sannan ta farka ta yi wanka ta yi sallar asuba ta zauna tana sheƙa kwalliyarta. Sai da ta gama ta ɗauki wasu riga da siket ta sa, kayan ba su da ɗankwali, hakan ya sa ta yi rolin mayafinta. Fuskan nan da take yanayi da buzayen asali ta ci foda. Sirrin kyawunta ya sake bayyana, ta ɗauki jaka ta zuba biro da wata takarda ta fice. Kumba tana cewa, "Yatu, baki karɓi kuɗin mota ba." Tana tafi ta ce mata babu damuwa. Ilai kuwa haka aka yi, tana tafe tana yauƙi kamar wadda za ta karya jikinta. Ta nemi guri ta tsaya jikin wata rumfa tana jiran zuwan ɗan sahu. Wata mota ce ta silalo a guje ta nemi guri ta yi fakin nesa da ita kaɗan. Ta san ita ta tsayawa amma ta kawar da kai gudun karya ramfota. Hon aka yi mata har sau biyu, ita ko juyawa ba ta yi ba. Har sai da ya gaji ya fito a motar ya tako gabanta ya tsaya yana kare rana da hannunsa ya ce, "Haba baby, ba girman ki ba ne, ana miki magana kina basarwa." Juyo da idanuwanta ta yi ta ce, "Au dama da ni kake?" Ƙasa yayi da murya ya ce, Ba dan ke ɗin ba ce ba zan tsaya ba. Yanzu dai saboda yanayin ranar nan da ake kwalawa. Ki zo mu je na kai ki inda zaki, in ya so ma tattauna a mota. Agogon hannunta ta kalla ta ce, kawai ka je zan. Cikin salo irin nasu na samarin bana ya ce, sorry baby, kar ki min haka. Ni ko ba za ki ji komai daga gare ni ba, alfarma ce ki shiga na sauke ki. Yanda ya kwantar da murya shine ya bata dariya, ta yi murmushi ta taka ya buɗe mata ta shiga suka tafi, yana tambayar ta inda za su. Ta sanar da shi, ya dube ta ya ce, talaka irina idan ya yi sa'ar samun mace kamar ki ai ya gama dacewa. Shi ma murmushi ya ce, eh mana, kin san irin addu'ar da na yi yau kafin na fito, ashe zan dace. Dariya ta yi ta ce, tuni ta ya zan sani bayan baka faɗa min ba. Ajiyar zuciya ya kamar wanda zai faɗi gaskiya ya ce, ni sunana Anas, kefa? Fartai da idanuwanta ta ce, Safiya, amma ana kirana da Sobsi. Wani ƙaramin ihu ya saki ya ce, kin dace da suna baby, wato Sobsi. Daga kallon farko na ji zuciyata ta karɓi saƙon ƙaunarki, sai dai kuma na ga ke ɗin kamar babba harka ce. Shin za mu samu tagomashin tallafinki ko kuwa za ki ɓarar min da dama ta ne? Kallonsa ta ringa yi ta gefen ido, ko ba komai dai ta ga alamun hutu a tattare da shi. Haka ne ya sa ta ji a ranta za ta amsa masa ko don ta yagi rabonta a jikinsa. Fartai da fararen idanuwanta ta ce, eh to babu laifi, sai dai wani hanzari, kai ɗin kamar ba tsarana ba ne. Dariya ya kwashe da ita ya ce, baby, zagi na kike sanyi, kawai ni yanzu ki bani lambar wayarki sai mu tattauna da daddare. Langwabar da kai ta ce, mun je dinner aka sace min wayata, so da yake babanmu ya hana ni kula samari, shi yasa ban samu arzikin wata ba. Da sauri ya ce, okay baby, zan baki tawa, ina da sabon layi sai na baki. Cikin salon yaudararta ta ce, na yi welcome back ɗin nawa, ka gan shi cikin jakata, kawai wayar nake buƙata. Murmushi ya ce, okay baby. Suna fakin ya zare layukansa ya bata tare da ɗora mata da tanki ta karɓa. Ta yi godiya ta shige cikin school ɗin tana tafi kamar za ta karye ta isa department ɗinsu. Ta zauna ta haɗa tagumi tana tunanin ta ina za ta ɓullo Prof Ma'aru. Ji ta yi an kissing na kuncinta, ta ɗago ta sauke idanunta kan Salma da ke tsaye a gabanta. Salma ta zagayo ta zauna ta ce, na yi ta jiranki a gida, yau babu kowa sai ni kaɗai. Ina ta bi dat kalaba. Murmushi ta sauke ta ce, ina da damuwa Salma. Dubanta Salma ta yi ta ce, kina da ni kika bari damuwa ta shige ki. Share fuskar ta ta yi da mayafinta ta ce, Prof Ma'aruf nake son sakalowa. Dariya Salma ta yi ta ce, kin gama jansa a ƙasa ya bi ki wutsiya a hannu kin ce a'a. To yanzu me ya kawo sauyin? Murmushi ta yi ta ce, yanzu ma ba dan shi zan yi ba. Kin san Hausawa sun ce ungulu baki jewar banza. Amma Bafi ne ya ba da hayata a Port Harcourt. Haya, Salma ta faɗa. Safiya ta yi murmushi ta ce, hayata ya bayar kuma na bayu cace sa ni aka cinye. Kin ga kuwa ba ni da wata mafita. Ba ma mafitar nake nema ba, zan je kuma zan yi duk abin da ya dace. Yanzu damuwata akan result ɗina ne. Ina so a bi duk hanyar da za a bi kafin tafiyata komai ya zama daidai. Na san hakan ba zai samu ba sai na sakalo wuyan Prof Ma'aruf. Shi ne kawai tsanin da zan taka na samu abin da nake so. Miƙewa Salma ta ce, karki damu, wannan ƙaramin aiki ne, amma gaskiya ban yarda da tafiyar ki Port Harcourt ba. Shi wai Bafi me yake damunsa ne da baya kishin ki, kullum burinsa ya buɗe miki idanu a bariki. Na san duk wanda za a bawa ki ba zai zama mutumin kirki ba tunda kika ce a cace ya same ki. Katse ta tai da cewa, karki ta da hankalinki Salma, ji da gani ai na mai nisan kwana ne. Zan je, ita tafiya kin san mabuɗin ilimi ce. Da wannan suka fice daga hall ɗin suka nufi ofis ɗin Prof Ma'aruf. Suka ƙwanƙwasa, cikin sa'a yana ciki, yana ganin su ya washe baki ya ce, Salma baby, ki ce yau da mutuniyar kike tafi. Guri suka samu suka zauna, Salma ta yage mayafin kanta, gashin dokinta da ta sanya har bayan ya zubo, manyan bobs ɗinta suka bayyana ta cikin riga, tsabar batsewar iskanci ko bra babu a jikinta. Kan nononta ya shata ta cikin rigar. Wani goron numfashi Prof Ma'aru ya ja ya ce, na san Salma baki zuwan banza. Ina kika baro, me yake tafi da ki? Ya tsina fuska ta yi ta ce, ba zuwa na ba ne, zuwan Pretty Sobsi ne. Wata harƙalla za ku yi in za ta yi. Nan ta kwashe komai ta sanar da shi, ya fashe da dariya ya ce, ina son irin wannan a jihar Kano Sobsi. Ai kin gama school tun bara, yanzu za a yi komai a gama. Result ɗinki zai fito nan da 3 days, sai dai wani hanzari fa. Shiru ya yi, Safiya ta ɗago ta ce, me shi Prof? Murmushi yana lasan lip ya ce, zan yi camping naki na one week a ɗaya daga cikin guest house ɗina. Gaskiya za ki bani nishaɗi don ina son ƙara'in rayuwa.
Kafin Safiya ta yi magana, Salma ta amsa da cewa, zai yiwu, amma akwai sharaɗi. Za ta yi maka komai banda abu ɗaya. Abun kuwa shine ba za ku yi sex ba har sai ka ba mu result ɗin a hannunmu, sannan za ta lasa maka zuma a bakinka. Shiru yana nazarin abin da suke nema, can ya ɗago ya ce, ina tsoron ki Salma, kar ki min halinku na 'yan bariki. Dariya ta ce, za mu baka nishaɗi Prof Ma'aruf, har da ni za a yi wannan tafiyar. Za mu ci juna a gabanka. Na san kana son kallon wannan wasan, ni kuma za ka iya ci na duk sanda ka so. Sobsi ce har sai sharaɗi ya kammala. Kamar wani lusari Prof Ma'aruf ya gyaɗa kai ya ce, shi kenan, yanzu me zan samu? Wani ɗan iskan shu'umin murmushi Sobsi ta saki, ta miƙe tsaye, ta cire mayafin da ta yi rolling da shi. Jilar dogon gashinta da bata damu da kitsewa ba ta sauka har saman tudun bayan mazaunanta masu janye hankalin maza. Ɗan kunnenta ta cire ta ɗora a saman tebul, ta zare sarƙarta, ta sanya hannu ta zuge zip na rigarta ta zube a ƙasa. Ta ɓalle bura ɗinta, ta sanya hannu ta kama ƙasan nononta, ta nufe shi tana rausiya. Tana zuwa ta haye cinyarsa, ta saki bobs ɗin nata ta saƙalo wuyansa. Ta sauke masa wani hot kiss a lips ɗinsa tare da ɗaukar hannunsa ta ɗora a nononta ɗaya. Cikin wata kasalalliyar murya ya ce, Flame. Za mu dakata a nan a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya.